Abun kunya baya ƙarewa a duniya. Wannan shine Nura Khalid, malamin da yake da'awar musulunci kuma yake iddi'a'in shi ahlus sunna ne, wanda yake iddi'a'i, yake ikirari, yake alfahari cewa da kafirai da arna da lalatattun musulmai masu ɓata addinin musulunci, masu zagi da sukar Allah da manzonsa, sun yarda, sun aminta, suna ƙaunarsa, suna son wa'azinsa, suna saurarensa. Ya sake tafka wata abar kunya a cikin wannan bidiyo wanda insha Allahu ta'ala za mu sanya muku sautinsa, yanda yake kiran wani ɗan ɗarika wanda yake intisabi, yake nasabta kansa da Shehu Ahmadu Tijjani, da kuma wannan zindiki wanda ake kiransa Burema Inyas, yake cewa wai shine maulansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu dai mun sani magabata ahlus sunna suna kiran Allah shi kadai shine maulansu. Inna Allaha maulal ladhina amanu. Lallai Allah shine maulan waɗanda suka yi imani, waɗanda wato ainihin a cikin malaman luga suna wato ainihin fassara maula da ɓangarori da dama, wanda mu ahlus sunna mun kasance muna kiran Allah shine maulanmu, ba mu dogara da dalilan malaman luga. Ƴan uwa masu daraja, zan sanya wato bidiyo ko bayanan da wannan Nura Khalid ɗin yayi a taƙaice kafin mu yi martani ko nasiha da tsokaci a matsayinsa na malami.
Mun gode ƙwarai da gaske, Maulana Sheikh Professor Ibrahim Makari, Allah ya ƙara maka lafiya. Malam, abubuwan da ya faɗa waɗanda suka shafe ni, ni na karɓe su ne a matsayin tahaddi. Ya ƙalubalance ni ne, ya ce min haka yake so in zama. To kuma na ma alkawari, malam, Allah da zan yi ƙoƙari in ga na zama kaman hakan da kake so, in Allah ya yarda. Ba zan yi wani bayani mai yawa ba sai godiya, kuma zan ɗan gabatar da wayanda muke tare da su kaɗan, ba duka ba, saboda ba mu gaskiya ba mu yayata cewa za ka zo ba, saboda sanarwar ta zo mana a ƙurace, amma mun gode ƙwarai da gaske. Zan fara gabatar da Makari. Ina yake? Sunan shi Makari, amma sunan shi Muhammadu, amma saboda kasancewar yana ƙaunar Maulana sai ya zama a unguwan nan an sa masa suna Makari. To sai kuma hagu da kai akwai Malam Muhammad Bashir. Duk wanda yake ganin tafsiri na zai ga tuntuntuni shine alaran mana, ko da yake akwai wasu wanda suke tashi, amma shine babba daga ciki. Akwai Malam Muhammadu Amin, shi mutumin Gombe ne kuma almajiri, muna ce mar muallim. Akwai kuma 'ya'yana, ga wani daga can daga baya, sunan shi Khalid, na samar sunan mahaifina. Eh, alhamdulillah. Ga Ishaq, ga kuma abin nan Suleiman, su suke ɗaukan mun wayannan clips ɗin. Allah ya mun baiwan 'ya'ya da yawa, sun kai 36, alhamdulillah. A yanzu haka akwai biyu suna aikin gwamnati, akwai biyu suna Bagadada suna karatu a Iraki, biyu suna Majiya inda aka yi hatsarin nan, suna university a nan, sannan ko wasu kuma da suke university ta Nasarawa. To kamar shi wancan yana yin masters a clinical psychology. Muna so ne mu watsa su a wurare daban-daban saboda su wakilci al'umma. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara albarka. Kuma na taɓa faɗa cewa ni a shirye nake duk lokacin da Kafilatul Muhabba ta neme ni zo in ba da wata gudunmawa, to in Allah yadda zan zo. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya sa a gama lafiya. Nauyin al'umma da aka ɗora maka, Allah ya baka ikon saukewa, Allah ya baka ikon yin adalci. Ya kamata a samu marubuta da za su yi ta rubutu akan halayyar Professor Ibrahim Makari. Babba daga ciki na faɗa ɗazu, kuma wallahi daga zuciyata na faɗa, very humble. Wannan abu ne da malamai muka rasa shi. Tawadu'u yana da mahimmanci a wajen da'iya.
Ba zan faɗa da yawa ba, na san wasu insha Allahu daga nesa, duk da muna da ɗan tazara, amma muna yana cikin zuciyarmu. Yakan ɗaga waya ya kira ni duk da ƙanƙantar nan tawa. Kaga alhamdulillah, wannan duk abu ne mai abin nan. Ba za a samu wani wanda zai ƙara yin bayani ba saboda lokaci.
Irin wannan da'awa ita take hana malami ya fito ya faɗi gaskiya dangane da abin da Allah ya saukar daga Alkur'ani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: fawailul lil ladhina yaktumuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fawailul lahum mimma katabat aydihim fawailul lahum mimma yakdhibun. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani yake cewa: innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Malami yana iya zamto tsinanne gangariya, tsinuwa daga Allah, a lokacin da ya ɓoye gaskiya dangane da abin da Allah ya sanar da shi daga cikin Kur'aninsa da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai wani bawan Allah da ya tambaya ma wannan shehin malami Nura Khalid kan abin da ya shafi tsakanin Salatul Fatih, salatin su Tijjani da Bakari, Muhammad Bakari, wanda suka zo da ita, wanda muke tuhumansu da ƙarya suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam bayan mutuwarsa, bayan wafatinsa, ya dawo ya zo musu da wata risalan salatin da tafi wanda ya koya wa sahabbansa wanda suke wato ainihin amintattu a gurin Allah. ‘Yan uwa masu daraja, wannan malami ya yi amsa wacce ta saba ga tambayan da aka masa, har ɗaya daga cikin maluman musulunci Dr. Idris ya masa raddi, wanda insha Allah ta'ala a yanzu za mu sa martanin da dakta ya masa kan abin da ya shafi fatawa da aka tambaye sa, ya ƙi ba da amsa, ya kauce, yake tambayan wanda ya masa tambayan wacce ta saba da wato ainihin tambaya da aka masa. An tambaye sa, ya kuma koma maganan cewa wanda ya tambaye sa ya zo ya gaya masa mutum nawa aka kashe a Zamfara da Katsina waɗanda suke Salatul Fati da wanda suke Salatul Ibrahimiyya. Wannan cin amana ne na ilimi. In wa masu daraja, za mu dakata a bidiyo na biyu, za mu zo muku da wannan bidiyo insha Allah.